Abubuwa na hidindimu a nan duniya, amma ba mu aika da shi lahira. To wani ƙalubale da ke fuskantar mu, duk wani wanda yake matashi, burin shi shine ya samu ilimi. In ya tara ya gama ilimin, ya samu aiki. In ya samu aiki, ya samu albashi na shigo mashi. Sannan sai ya fara tunanin ya zai aure, sai ya fara tunanin kila ya zai gina gida, ko kila ya zai sai mota. Wannan ina nihin masu ƙaramin zango kenan na guri. Amma masu dogon zango na guri, yana nan yana NCE, zai ce ni ba zan yi aure ba sai na yi gida, na yi mota, na fara aiki, albashi na 100,000 ko 200,000, sannan zan yi aure. Wannan dogon zango gare su na guri, kuma sai ga da ƙarshe sun yi shekara 40 ba su yi auren ba, ba gidan, ba motai, ba kuɗin, ba aikin. Kuma ya kai shekara 40 yana jin cewa lallai yana buƙatar ya yi aure. Na sha ba da wannan misalin, ni da abokina tare muka yi firamare, muka firamare, muka yi junior secondary school tare, muka yi senior secondary school tare. Lokacin da muke secondary school, kowa yana faɗin gurin shi a rayuwa. Ni na mai ƙaramin zango ne, sai na ce ai ni ina gama digiri zan yi aure. Ina gama digiri, ko ina da aiki ko ban da aiki, ko ma ya ake dai, kawai zan yi aure. Shi kuma sai ya ce gaskiya ni in ka ga na yi aure sai na yi gida, na sai mota, ina da aiki, sannan zan yi aure. To gaga guri guda biyu kenan, shi yana da dogon zango, ni ina da gajeren zango. Mun gama secondary school, cikin taimakon Allah na riga shi samun admission. Kai tsaye na samu direct entry university, na je na karanta lissafi. Shekara 4 Allah ya taimake ni na gama. Sa'ad da na gama, ni na fi kowa ƙanƙantar shekaru a ajinmu. Ina da shekara 24 na gama digiri na. Kuma daidai lokacin na gama digiri na, an sa min rana aure a kaina. Saboda na iya rigima ko? Lokacin da na gama digiri na, bai fi saura kwana 42 aure na ba. A daidai lokacin da na dawo garinmu, banda naira 1,000 tawa, bani da aiki, bani da sana'a, kawai abin da nake ji ina da ƙarfi kuma ina da himma. Sai na riga jin cewa in dai dan mata ɗaya da zan aura in kawo ta gida, in Allah ya so ko da tura bayan ruwa ina ciyar da ita. Wannan shine ɗaya daga cikin kuskuren da ake samu a matasa. Kuna jin ai ina da NCE ko ina da digiri, sai mutum ya ji ai shi ba zai iya aikin ƙarfi wanda zai tsaya ya kare mutuncin kanshi ba. Wannan shine kuskuren. Mafi yawanci yanzu ko NCE kai ko digiri kai ko mami kai, ana hita ne da certificate guda biyu. Za ka hita da certificate ɗinka na NCE da kuma wani certificate. Kuna fita da certificate ɗaya na NCE ɗin da kai, ɗaya kuma na girman kai. A ai duk za ku ce ma ku yadda ba yanzu, amma haka yake. Duk wanda ya gama NCE ɗin shi, duk wanda aka ce yanzu ya gama NCE, zai wuya ka ga ya ce bari in je in yi aikin kankare in riƙa samun kuɗi. Zai wuya mutum ya gama NCE ya ce bari in je in yi kwadago in samu kuɗi. Zai wuya wanda ya gama NCE ka je ya ce bari in je wani aiki ko in yi dako in samu kuɗi. Saboda me? Saboda gudan certificate ɗin shi na girman kai ya fara aiki tun kafin wancan ya fara aiki. Haka nan bare kuma ka zo wanda ya gama digiri. To bare ida muku labarin. Aka zo aka dai bubbuga da taimako, Allah ya kawo agaji. Dama Allah ya ce in dai mutane uku haƙƙin shi ne ya taimaka musu, da wanda ya ɗauki niyyar ya yi aure don ya kare mutuncin kanshi, to Allah ya ɗaukan ma kanshi alƙawarin zai taimaka mashi.
Da wanda ya fita yaƙin ɗaukar kalmar Allah, sannan kuma da bawa da aka sa mashi fansa cewa je ka kawo kaza ka zama ɗa. To haƙƙin Allah ne ya taimaka mu waɗannan. To kuma abin da ya faru kenan gare ni, na faɗi muku ko ₦1,000 ban da ita. Sa da na dawo ga rana ga ba inda za a je matai ba komi. Daidai wannan lokacin na fara faganniya, na samu wani kakana na yi mishi magana, ya ce to akwai wani gidan shi da ya bada haya, amma zai tada yan hayan sai ya bani in gyara. Kaka ɗauka gini ne kankararre, a ginin ƙasa ne, ginin ƙasa ne. Ya ce in gyara shi sai in sa matai. Na ce na gode, to amma da me za a gyara shi ba kuɗi? Daidai lokacin da nake cikin wannan, sai wani aminin mahaifina ya kira ni, ya ce ya ji labarin an ce zan yi aure, amma kuma ba gida nan gidanmu zan zauna ba, zan zauna wani gida ne. Saboda mi? Ya fara faɗa ba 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 ba. Da na kora mishi wani bayani wanda ba zan faɗi muku ba yanzu, a wannan faɗi. Sai ya ce to ya gamsu da bayani na, sai je ɗauko gudunmawar shi. A wancan lokacin ya ɗauko ₦5,000 ya bani, kamar yanzu ne a baka ₦100,000. Ai sai na ji wani ƙarfi, dan da na aka shiga shirye-shiryen biki. Aka zo aka yi biki a gama. A taƙaice, bayan na yi an gama biki na, gara ta ƙare, mata ta sai man to daga gobe fa, sai daga gobe fa shinkafa mu ta ƙare. Na ce to alhamdulillah, daga gobe zan fara aiki. Ya ce ina ka samu aiki? Na ce gobe zan je in fara tura ruwa, abinda na samu kuma zan zo mu ci abinci da shi. Ta ce da digirin za ka je ka tura ruwa? Na ce to, na ce mata to yanzu digirin za ki ci? Za ki ci certificate ɗin digiri ne? Ai dole a hita a yi aiki ko? Baiwa Allah, Allah saka mata da alkhairi. Ta ce za ta je ta gaishe da kanin mahaifinta. Ni ban san abin ta je yi ba. Ashe zuwa ta yi ta faɗi mishi to ga halin da muke ciki, kuma na ce zan fara tura baro. Ita kuma gaskiya ba ta son ƙawayenta su fara yi mata zunɗe kaza kaza kaza. Na ce mata to sai ya bada ɗan yan kayayyaki, ɗan abinci haka, ta taho da shi gida. Tana zuwa na fara faɗa, ta ce ita gaskiya wannan dai a dai san yadda za a yi. Na ce ai wannan ɗin ma ƙarewa za a yi, zai yi kuma dai dole dai sai na je na tura baran nan. To inda Allah ya taimaka, akwai makarantar da nake voluntary nake yi, nake koyarwa. Ashe vice principal ɗin ya sa suna na cikin masu part time. A wancan lokacin 1,000 ake biya a wata. To sai ni ban sani ba ma, ashe ya sa sunana. Ni dai ina ta voluntary teaching, ana na ana ta tahiya. Sai aka zo ana gobe sallah, ana jibi sallah. Ta ce to ba za a ɗan so naman da ake so ba na sallah. Na ce eh, haka ne ko ashe ana sayan nama ko? Saboda haka nan na fita na je ina neman ₦500 a wancan lokacin, ita ce rabin ƙwaryar nama, in samu in sau ƙwaryar nama na sallah. Ban samu ba. Ina nan sai vice principal ɗin can kawai ya kira ni ya ce in zo wancan part time da aka sani. Ban sani ba, gashi an sani part time kuma an biya na wata 2, kuma daga 1,000 ma an ƙara shi zuwa 1,500, saboda haka ga ₦3,000 na wata 2. Ai ka san dama namiji akwai wannan sarauta ko? Ai da na ji kuɗin na a cikin aljihuna, sai na shigo gida ina cewa da mi da mi kike buƙata ne? Kaga a wancan lokacin ₦3,000 ce, amma ta sa na wada jin cewa wani mai gida ne. Eh, na wada cewa yanzu na fara dawa cikin hayyaci na. A gurguje, wannan rayuwar da na ɗauka ko wannan rayuwar da na yi, ban yadda na sa buri na ya zama dogon guri ba ne ba.
Na yi auren, kuma duk abin da za a ya biyo baya, ko na wahala ne, ko na jin daɗi ne, ko na menene, an yi, ko mun gashi har na kawo yanzu. A wancan lokacin na ce ina da shekara 24. Shi wannan abokin nawa mai dogon zango bai yi aure ba sai bayan da na yi aure da shekara 16. Lokacin duk muna da shekara 40 40. Daidai lokacin ya ga cewa rayuwar shi ta tafi fa. Shi ne mahallin shahidi nake son faɗi muku. Ya ga cewa lokacin shi ya tafi, kuma gashi bai auren ba. A daidai wannan lokacin ya zo ya kukuta ya auren, yana da shekara 40. Lokacin da ya auren baya da gidan, baya da mota, aikin ma da ya fara an sallame shi. Kuma haka dole ya zo ya auren. Bayan ya aure ba da ɗaya mun haɗu da shi, yake ce man, wallahi Lawal Umar, inda a ce na san haka auren yake mu ada tuntun na yi shi. Na ce ai wannan ya zama kabar kana, ai is too late. Daidai lokacin da ni babban ɗana ya kai shekara 16, shi kuma lokacin ne ya aure. Sa'ad da yaro na ya kai shekara 18, that was 2019 na ji 2019, na je umara. Da zan dawo muna zuwa Addis Ababa, Ethiopia, sai aka dan ana dan hutawa ko tunda jirgin yawo ne. To da muka zo nan sai na kirawo waya nan Dutsen Ma, na ce musu a ce ma Ahmad ya ɗauki mota daga nan Dutsen Ma ya je Kano ya taro ni, yadda ina sauka zan iske shi, sai kawai mu taho. Sai ya ɗauki mota daga nan Dutsen Ma ya tafi Kano. Lokacin yana da shekara 18. Daidai wannan lokacin da ya je Kano, ina zuwa yana zuwa, muna sauka jirgi, muna sauka Kano, shi ma yana zuwa. So sai ya ɗauko ni muka taho, ya tuƙo mota muka taho. A daidai wannan lokacin shi kuma abokin nawa ɗan ɗan shi shekarar shi 2. Ni ɗana ya ɗauki mota ya je ya ɗauko ni Kano, ya iya mota ya je ya ɗauko ni Kano. Shi kuma ɗan shi yanzu ko buta bai ɗauko mishi. Kaga ya ɓata lokacin shi saboda wani dogon guri da ya samu kanshi, bai ya asarar lokacin shi. Wannan lokacin da ya ɓata bai yi auren ba, aikin banza ya ta yi. Kela kun fahimci bayanin. Saboda haka nan ku sassauta ma kanku dogon guri, ku sassauta ma kanku dogon guri. Ina nufin ku mazaje kenan, kuma mata ku sassauta ma kanku dogon guri. Kada ki zo ki dinga lissafa cewa sai na auri mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wani lokaci ki lissafa mutumin ma da babu irin shi a duniya. Kina ta lissafin sai mai PhD, sai yana kaza, kuma bai da mata, kuma yana da kaza. To yanzu ka diba gani wanda ke da PhD akalla za ga ya kai wajen shekara 30 da wani abu. Kaga kuma dai yana nan bai da mata, yana da PhD kuma bai da mata, kuma yana aiki, ko kuma sai ma'aikacin banki, ko sai babban ɗan kasuwa, ko sai kaza, sai kaza. Ki ta lissafa abubuwan da ke da kanki aka ce ki je ki nemo irin wannan mutumin an baki aiki. Ku sassauta muku dogon guri, saboda ita rayuwa takaitacciya ce. Kada ki sa mu kanki dogon gurin da namijin da ba za ki iya samun shi ba. Ki samu wani namijin da ke gani yana da hankali, yana da nutsuwa, yana da himma. In ma kika samu ko da NCE gare shi amma bai hita da wannan certificate din na girman kai ba, sai ki ram da shi ku yi auren ku. Saboda lokacin da kika aure shi kuna iya gina rayuwar tare. Yanzu matata lokacin ta amince ta aure ni banda komi, ba haka muka gina rayuwar ba. Yanzu ba gashi har mun kawo daidai lokacin da yanzu ina da mota, ina da gida, ina da kaza, ina da kaza, kuma zan iya kila har yanzu muna iya cin abinci sau uku a rana, muna iya cin kaza, muna iya cin kaza. Ko dai ba kuɗi a akawun dai akwai dai riha asiri. So yake ji abin da ke akawun ba za ka ji ba.